Wanda ya sanadi kashe Jafar, Rabbi ya dashi da shi wa shahid Jafar mazlum wa su shahid mazlum. Yau ma Ashura muka amsa kira.
Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, daga cikin babban dalilin da yasa suka dira akan Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki a ganin su shine su kashe wannan munasaba ta Ashura. Sun so ne su kashe munasabar Ashura. To amma Allah ta'ala bai yarda ba. Allah ta'ala ya tsara cewa munasabar Ashura rayayyar munasaba ce. Tun shekaru da dama a nan da'ira ta Kano ake raya ita wannan munasaba ta Ashura. Zan iya ambatawa a wannan muhalli cewa kamar muzaharar Ashura ma, wato ainihin waɗansu matasa ne a nan Kano, Alhaji Habibu, Allah ya jaddada masa rahama, ya yi shahada a waƙe a Gelle, wato ƙarƙashinsa suka fara yin muzaharar Ashura. A lokacin sun sanar da Malam Alkanawi, shi kuma ya sanar da su jagora, to sai aka fara fita. Su a lokacin masu hidima ne haka, 'yan kaɗan ba su da yawa, suka yi shiga ta Ashura, suka ɗan zazzagaye gari. To daga nan sai abin ya rinka muzahara nake magana, ba ita Ashura ba, ba juyayen Ashura ba, ba zaman Ashura ba. To wannan wani abu ne shi ma na alheri wanda aka fara shi a nan. To kamar yadda na faɗa, shi irin wannan zaman haka aka Shahid Muhammad Mahmud Turi, Allah ya ƙara masa karama, ya zama na kan cewa aka ce to me zai hana ba za a dawo nan ba. Lokacin muna ganin kamar ya yi girma cewa wannan katon guri haka, to amma dai gashi kun ga alamu sun nuna ma gurin ya fara mana kaɗan, ko ba haka ba? Haka dama Imamu Husaini yake, haka karamarsa take, haka mu'ujizarsa take. To a yau mun yi kamar kwanaki 14 kenan muna wannan zaman, 13 ko? Da yake mun fara ne ranar Litinin, ranar Litinin 30 ga ba su haka haka an yi ranar Sayyida Zainab, haka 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 aka ringa ɗauka har zuwa kuma bayan Ashura, sai kuma aka ringa ɗaukan wasu darussa da suka shafi ita Ashura ɗin, kamar a ce wato ainihin kamanceceniya tsakanin waƙiyar Karbala da waƙiyar Gyallesu. To an yi wannan maudu'in, ko kuma alal misali a ce darussa daga ita waƙiyar Karbala ɗin, ko kuma a ce wato ainihin da'awar Imamu Khomeini da abin nan, a yi muƙarana tsakanin da'awar Imamu Khomeini da da'awar Imamu Hussaini. Haka dai. Dan dai Allah ya amfane mu da abubuwan da muka ji da ma waɗanda za mu ji. Ba zan so in cika ku da surutu ba. A yau mun yi tunanin mu gwa da za mu ambace su. To muna da shahidai da daman gaske, musamman a nan a harka gaba ɗaya da kuma a nan Kano. To amma kuma a waƙen a Ashura, abin da ya shafi khususan Ashura, to shi ma dai Allah ta'ala ya girmama mu da waɗansu shahidai a nan da kuma harkar gaba ɗaya. Alal misali, a harka gaba ɗaya akwai shahidan Ashura. A harka gaba ɗaya, harka tana da shahidai waɗanda suka yi shahada saboda Imamu Hussein, saboda Ashura, ɗai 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 har guda 74, 75 ma, ɗai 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 har 75. Dukkaninsu sun yi shahada ne wato ko dai a muzaharar Ashura ko kuma a wani program da ya shafi Ashura. Ashura dai ita kaɗai, ba banda tattaki. In dai amsa kiran na Imamu Hussein wanda ya shayi yana cewa hal min nasirin yansuruna. Dawakin Kudu, shi ma ya yi shahada ne da Ashura. Akwai Shahid Ibrahim Bala, Shahid Ibrahim Bala, ana masa laƙabi da Tuba, shi kuma ɗan asalin garin Kutama ne.
Shi ma yin shahada ne da Ashura, ka gane ai ko? Da shi da Shahid Saminu Shanono, shi ma ya yi shahada ne da Ashura. Sai kuma Shahid Haya Ishaq Badawa, shi ma da Ashura ya yi shahada. Wato ainihin kaga ga biyu da na ambata, sannan kuma ga huɗu nan da na ambata yanzu. Saboda haka jimilla shine shida. Har ma mun yi magana da wato da yake sai zama da saboda yanayin lokaci ba mu iya halarto.